Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barka da shigowa Digital Hustle Hausa YouTube channel. So a wannan bidiyon zan faɗa muku airdrop guda biyar da za a yi listing ɗinsu a wannan wata da muke ciki na January, da kuma dalilai da zai sa a yi listing ɗinsu a wannan watan. Airdrop na farko shine TapSwap. Duba ga lokaci mai tsawo da muka ɗauka muna mining ɗin TapSwap, so finally TapSwap team sun sanar da cewa za a yi TGE, ma'ana Token Generation Event, da kuma listing, ma'ana biki ne da za a yi don wallafa sabon token ɗinsu mai suna TAPS a 23 ga watan January 2025. So idan ka shiga TapSwap mini application, za ka ga cewa akwai criteria da suka fitar wanda da shi za su yi amfani domin raba TapSwap airdrop. So ka tabbatar da cewa ka cika wannan criteria ɗin domin ka yi nasarar samun ɗin TapSwap airdrop. So airdrop na biyu shine Wcoin. Wcoin sun tabbatar da cewa su ma za su yi listing ɗin token ɗinsu a manyan cryptocurrency exchange a 25 ga watan January 2025, kamar yadda suka sanar a dandalinsu na Telegram group. Sa'an nan sun yi introducing sabon airdrop da ake kira FOMO Hash, wadda kafin ka yi participating a cikin shi dole ana da buƙatan wasu adadi na stars. So amma wannan is not a financial advice, akwai risk a ciki. So in ka ga za ka iya yi, sai ka yi. Airdrop na uku shine Seed. Seed za su yi listing a 15 January 2025, wanda ya zo daidai da za a kammala mining phase. So ana kammalawa a ranar za su yi listing, kamar yadda suka faɗa su ma a Telegram group ɗinsu. Airdrop na huɗu shi ake kira Vertos. Vertos su ma sun sanar officially cewa za su yi listing ɗin token ɗinsu a 12 ga watan January 2025. Sa'an nan za su raba kuɗaɗe na adadin token ɗinsu da ya kai dala miliyan 10. So Vertos ɗin nan ban yi shi ba, so duba ga airdrop da yawa. So but amma na san daga cikin viewers ɗina akwai wanda maybe sun yi wannan airdrop ɗin. So ya kamata su mai da hankali su je su duba idan akwai wani abu da ake da buƙata, so su tabbatar da cewa sun yi domin su yi nasarar samun wannan airdrop mai suna Vertos. So finally, airdrop na biyar shine Paws. So an kammala mining ɗin Paws a 30th December, sa'an nan an yi snapshot ɗin shi. So Paws, kamar yadda suka sha ba da ishara cewa za su yi listing ɗin token ɗinsu a December ko kuma a January. So yanzu finally sun sanar cewa za su yi listing ɗin token ɗinsu a 30 ga watan January 2025. So wa'annan su ne airdrop da za a yi listing ɗinsu a watan January. So sa'an nan akwai dalilai da za su janyo a yi listing a cikin wannan a farkon January. So dalilin shine akwai abin da ake kira bull run a cryptocurrency market. So shi wannan bull run ɗin, wannan lokaci ne da coin suke tashi, tashi, tashi sosai. Okay, duba ga cewa idan ka siya coin, coin zai iya baka 10x, 50x, 100x ko ma fiye da haka. Ana samun riba sosai sosai a wannan lokaci. Lokaci ne da coins ɗin da baka tsammani za su tashi. So su wa'annan project ɗin maybe za su taking wannan advantage ɗin na bull run, so samu coins ɗin su shiga a market. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sa'annan ka danna subscribe, so that duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo, YouTube zai nuna maka notification a cikin wayarka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.